Ina da wata 'yar tambaya ce guda ɗaya wanda wasu wanda ba musulmai ba suna tambaya na, wai wannan Kur'ani da yake hannunmu, wai an haɗa shi guri guda ne a lokacin khalifa na uku Usman radiyallahu ta'ala anhu, shine suke ce mun wai ya za mu yi mu tabbatar kalmar Allah ne a hakan? Da Allah dan mun bayani.
Dan uwa yayi tambaya mai kyau, kuma ni na yarda da maganarsa a faɗin da suka yi cewa Kur'anin da yake hannunmu an haɗa shi ne da kuma ci gaba da amfani da shi a lokacin khalifa na uku Sayyidina Usman tsira da aminci, kuma wasu Kur'anan aka ƙona, wato an ciro ne kwafi guda ɗaya wanda aka bada umarni a yi amfani da shi, kuma a lokacin Sayyidina Usman ne aka yi hakan, Allah ya masa rahama. Kur'ani an haɗa shi guri ɗaya kuma kalma ne na Ubangiji. Bayani kuma akan tabbatarwa kalman Allah ne, to ka nemi bidiyo kaset ɗina mai suna "Shin Kur'ani kalman Allah ne?", saboda hanyoyi da dama da zaka tabbatar kalmomin Allah ne. Dangane da ya haɗa kuma ya ƙona saura kuma, to sam in ce ma ba daidai bane ka ce Sayyidina Usman tsira da aminci akan shine mutumin da ya haɗa Kur'ani kuma ya ba da ikon amfani da shi. To shi cikan Alkur'ani mai girma ya faru ne lokacin manzon Allah tsira da aminci Allah yana raye. A kowane lokaci aka saukar da wani aya ma manzon Allah tsira da amincin Allah, nan take yake haddacewa, sannan kuma ya isar da saƙo ma sahabbansa, sahabbai ma su haddace, kuma nan take manzon Allah yake umurtan wasu sahabbai su rubuce shi. Kuma da zaran an rubuta, manzon Allah yakan duba. Mun san manzon Allah shi ba mai karatu bane, baya karatu ko rubutu, amma akwai hanyoyi da yake bi na dubawa. Misali, a ayoyi biyu na farko da aka saukar, Suratul Ikra da Suratul Alaq, sura na 96.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
Sai ya karanta suran, sai ya faɗa masa sahabbai kuma su rubuta, su kuma su rubuta. To bayan sun kammala rubutawa, sai annabi ya ce su karanta kuma ya ji.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
In sun karanta ya daidai shikenan, in kuma akwai gyara sai ya gyara musu. To duk wahayin da aka saukar masa yakan gaya masa sahabbansa, kuma shi yakan haddace, sahabban ma sukan haddace, kuma yakan duba haddar da sahabban suka yi akan sun haddace daidai ko ba daidai ba. To bayan haddan sai kuma su rubuta, kuma kaga bayan sun rubuce sai sun sake karantawa a gabansa. Kuma a koyaushe aka masa wahayi yakan ma musu ƙarin bayani akan wannan Kur'ani da aka saukar zai biyo bayan sura kaza ko kuma sura kaza. Dukkan hakan kuma wahayi ne, saboda hanyar da aka bi aka saukar da Kur'ani babu abu kamar a ce Suratul Ikra ya kasance sura na farko a farkon Kur'ani, sura ne na 96. To a koyaushe bayan an masa wahayi, bayan an saukar wa manzon Allah tsira da aminci, yakan musu bayani akan wannan ayan za ta bi bayan wancan ce. Kuma wannan tsarin da muke da shi a yau, inda Kur'ani yake shirye, haka tsarin Kur'anin yake shirye ko a can sama. Ya kamata ku fahimci wani abu: a duk kowane watan Ramadan mala'ika Jibrilu yakan maimaita karantawa, kuma annabi tsira da aminci yakan maimaita duk abin da aka saukar masa a lokacin tare da mala'ika Jibrilu. Kuma a Ramadan ta ƙarshe kafin rasuwar annabi sun maimaita karatun Kur'ani sau biyu ne. Kuma tsarinsa da yake shi kansa Kur'ani daga Allah subhanahu wata'ala yake, haka kuma a tsarinsa inda yake jere. To amma duk abin da aka rubuta da, wasu daga cikin ayoyin Kur'ani an rubuta su ne a jikin fatar raƙumi, wasu akan wasu takaddu, wasu akan wasu abun rubutu, wasu kuma akan ma duwatsu aka rubuta, wasu kuma a jikin ganyayyakin bishiya. Abubuwan da aka rubuta a jikinsu suna da dama. To bayan rasuwan annabi, a lokacin khalifa na farko Sayyidina Abubakar tsira da amincin Allah gare shi, bayan wasu 'yan shekaru a yakin da aka yi na Yamama, akwai mahaddata da dama, wato wanda suka haddace Kur'ani a kwakwalwansu, wato a zuciyarsu, an kashe su a yakin. To kashe wa'innan mahaddata ya ɗaga musu hankali, Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar tsira da amincin Allah a gare su. To sai Sayyidina Abubakar tsira da aminci ya kira duk wanda suka yi wa'innan rubutun, wanda suka rubuta lokacin da manzon Allah yake karanta musu. Sai kuma ya zaɓi sahabi Zaid bin Thabit, yana cikin wanda suka fi iya rubutu, haka kuma yana da kaifin hadda. Ya kuma umurce shi da ya karɓi dukkan wa'innan rubutu da aka yi akan a saka shi a guri ɗaya na rubutu. To an ba da umarnin haɗa shi guri ɗaya ne saboda ba a guri ɗaya aka rubuta ba, wasu a dutse, wasu a ganyayyaki, wasu a jikin fata da sauransu. To an gudanar da wannan aikin ne ƙarƙashin jagorancin Zaid bin Thabit tare kuma da sauran sahabban. Duka wainan rubucen aka haɗa su a gurin rubutu guda ɗaya, kuma an haɗa su ne a jere. To haɗa Kur'ani guri ɗaya tamkar a littafi ɗaya, wanda ya yi shi shine Sayyidina Abubakar tsira da amincin Allah. Amma tsarinsa da yanda yake jere dama haka yake, amma haɗa shi guri ɗaya shine Sayyidina Abubakar yayi, Allah ya masa rahama. Wannan haɗaɗɗen littafin aka ba ma Sayyidina Umar tsira da amincin Allah lokacin da ya zama khalifa na biyu. To kuma bayan kafin gushewansa sai ya ba ma 'yarsa Wato ‘'yar Hafsa, Allah ya mata rahama, kuma mata ce ga Annabi tsira da aminci. To lokacin da Sayyidina Usman yake kan kalifansa yake mulki, an samu wasu saɓanin fahimta da musulmai wanda suke nesa da garin, saboda musulunci yana ta yaɗuwa, sai ana samun saɓani dangane da yanayin harshen da mutane suke yi. Dangane da furta kalmomin Kur'ani, sai ana samun saɓani a tsakanin musulmai. To saboda a kauda wannan saɓanin, sai Sayyidina Usman tsira da amincin Allah ya ce ya kamata mu da cewa ainihin ingantaccen ya isa gurare daban-daban da suke cikin wannan duniyan. To abin da ya yi, sai ya sake kiran mutane, aka sake kwafa, ya karɓi wannan kwafi ɗayan a gurin Hafsa, Allah ya mata rahama, mata ce ga Annabi tsira da aminci, kuma ya ce ga Sayyidina Umar, Allah ya mishi rahama. Sai ya umarci masu rubutun nan a ƙarƙashin tarin amintattu su sake kwafa. To, bayan sun sake kwafa, sai ya gaya wa musulman duniya akan cewa duk wani wanda yake da wani kwafi a gurinsa to ya ƙona shi. Me yasa? To akwai dalili. Saboda duk lokacin da manzon Allah yake karanta Kur'ani mai girma duka sahabbai suka rubuta ne. Amma ka san ba zai yiwu ba a ce dukan sahabban sun san kowane sura da aya, saboda zai yiwu wasu ba su nan ma lokacin da Annabi ya faɗi. To kaga sai kaga wani na da cikakken aya 6,000, wani kuma hala 5,000. To kaga sai ya tsammani aya 5,000 ɗin nan shine cikakken Kur'ani. To domin a kare hakan, ka san duk abin da suka rubuta Annabi yakan sake dubawa. Annabi ba wai na bin gida-gida ba ne ya ce sahabi ya nuna masa duk abin da ya rubuta. Idan ya karanta ne su su rubuta, ba Annabi na bin su ɗaya ɗaya yana dubawa ba ne. To kaga tun da ba duka Annabi ya duba su ba, to za ta iya yiwuwa wannan kwafin da mutane suke da shi a hannunsu za a iya samun kuskure. To saboda wannan dalilin Sayyidina Usman ya ce mutane su kona kwafin da yake hannunsu saboda kar a samu bambanci a Kur'ani. To kaga bugu guda ɗaya ne wanda aka amince da shi, wanda aka kwafa a lokacin Annabi. Kuma wannan kwafi shine aka watsa shi a duniya, shine ya barbazu a cikin al'ummar musulmai.
Ina fahimta.
To bayan an yi hakan kuma daga baya, Larabawa sukan yi karatunsu ba kisra ba damma. To gashi Kur'ani lokacin kuma ba wasali. Su Larabawa za su yi karatunsu a haka ba tare da sun buƙaci wasali ba. To daga baya khalifa da ya zo na biyar kenan, lokacin Abdulmalik Marwan a shekara na 66 da 26. A ƙarƙashin shi akwai gwamna a Iraki, Yusuf bin Hajjaj, shine ya fara yin wasali fataha damma kasra, wanda muke kira wasali da Hausa. Saboda mutanen da suke ba Larabawa ba su iya furta Kur'ani daidai, wanda Larabci bai zama yarensu ba, saboda su samu sauƙin karantawa. To har abin da muke da shi a yau, fataha damma kasra, shi ainihin bugun farko da aka fara yi, wato kwafi na farko wanda su Zaid bin Thabit suka yi, wanda aka tura shi ɓangarorin duniya. Ɗaya daga cikin kwafin har yanzu yana nan a cikin museum ɗin wato ƙasar Turkey, yana nan a can. In ka je zaka gan shi, idan ka duba iri ɗaya ne. To idan ka duba zaka ga wannan ba wasali. To kuma ko da ka samu bambanci a wasali a Kur'ani, ba yana nufin wai sun bambanta ba ne, saboda Kur'ani karanta shi ake. Su Larabawa za su karanta ma Kur'ani daidai, ba fata'a ba damma ba kasra. To haka inda zaka karanta mai wasali duk zaka ga duk abu ɗaya ne, kashi ɗarinsa daidai ne, ba wani bambanci. To kaga alhamdulillah, Kur'anin da yake hannunmu Kur'ani ne wanda Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah ya bincika mana da kansa, aka kuma haɗa shi, kuma haɗaɗɗen da muke da shi shine wanda ya samo asali daga wurin Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah. Sauƙaƙa karanta shi kuma Sayyidina Usman ne yi. Kuma duk abin da Allah ya faɗi a Kur'ani yana zama gaskiya, kuma ya faɗi a Suratul Hijr sura na 15 aya na 9 akan mu muka saukar da Kur'ani kuma za mu kare shi daga gurɓacewa. Ina ganin amsa tambayanka.